Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 14 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sallamar yaran ne ya katse abin da take son faɗa. Sanye suke da kayan Islamiyya, yadi bulu kalo, sai dai fa har ya koɗe, abin da kullum sai an wanke, kala biyu kawai ke gare su, kuma kullum sai sun je Islamiyya in ka ware Juma'a da Alhamis. Har wandan Samir ya yage daga gwiwa, abin da bai taɓa faruwa da su ba. Su karan kansu sun faɗa. Da murmushi ta tari yaran, "Yaran mami sun dawo," suka haɗa baki wurin cewa, "Imami, sannun ku da dawowa." Gaida ta Aisha suka yi da murnar ganin ta kafin Shadi ta ce, "To a je a soya kaya, a zo maza a yi homework." Da gudu suka yi ɗakin su banda Arwa da ta tafi a nitse. Bayan sun sauya, kowa ya ɗauko assignment ɗin shi, suka baje suka fara. Aisha ta kusa magarba a gidan kafin ta wuce bayan ta bawa Shatu kuɗi. Fir ta ki karɓa, sai makale mata ta jikin kujera ba tare da ta sani ba. Har wajen gate ta raka ta kafin ta dawo ta kulle gidan da jamlock. Ta shigo ciki, da yake yanzu ta sallami duk mai gadi da direba da sauran masu kula da gidan domin ba ta da kuɗin biyan su. Tana shigowa ba a jima ba aka kira magarba, sallah suka yi kafin suka samu suka ci abinci, shinkafa da wake da mai da yaji. Nan ba da wasu kuɗin siyan kayan miya ko nama, saboda duk naman firij ɗinta sun kwana biyu da karewa. Haka kayan miya ɗan kaɗan ya saura, lallaɓa shi take yi, sun fi cin abu mai da yaji. Bayan sun gama suka yi sallar isha kafin suka fito falo domin su yi kallo. Suna fitowa ma suna zama nefa suka ɗauke. Wayar ta kunna musu fitilar suka ci gaba da hira. Neha ce ta dube ta cikin rikici da kuka. "Mami, a kunna janareto please. Ba na son wannan duhun. Mami, ki kirawo papa ya kunna idan baki iya tayarwa ba. Mami, please, please." Tsawa ta daka mata ta ce, "Yi mana shiru. Haba. Ya kamata ki shiga hankalinki, Neha." Zama Neha ta tana ci gaba da kuka, yarinyar ba ta son duhu sam a rayuwarta, gashi ita ba ta da wasu kuɗin da za ta siyo mai a saka a inji, kuma na motar ma da ta ɗan zuke ya ƙare. Arwa ce ta ce, "Neha, zo kin ji wata tatsuniya zan yi miki." Miƙewa ce tana kuka ta nufi wurinta, a cinyar ta ɗora ta tana kallon mahaifiyarsu da ta jingina da kujera ta limshe idanuwanta. Yasmin ta kalla da ita ma mahaifiyar tasu take kallo. Hawaye cike da idanuwanta, dan Yasmin akwai fahimta sosai, tana da kaifin basira. Hannun da take dan cuccusawa jikin kujerar ta ji ta taba wani abu, da sauri ta kalla sai ta ga kuɗi. Zarowa ce ta ce, "Mami, kalli." Kallo ta yi sai ta ga kuɗi, mika hannu ta ta karɓa. Kenan Aisha sai da ta ajiye kuɗin nan, ta faɗa a ranta. Tana kirgawa ta ga 10,000 ce. Addu'a ta mata kafin ta adana kuɗin tana kallon Arwa da ta zage tana bawa Neha da Samir tatsuniya. Murmushi ta yi zuwa 9 ga baki ɗaya suka tashi suka shige. Yanzu yan matan ganin maman su suke kwana saboda ita ta nemi hakan. Suna ɗan ɗebe mata kewa da hana ta wani abu kamar in ta yi niyyar kuka. Duk kwanciya suka yi bayan ta tabbatar ta rufe ko'ina. Cikin dare kamar yadda ya zama mata sabanta ta miƙe ta ɗoro alwala tare da fara miƙa godiyarta ga Allah. Cikin kuka ta nemi gafara kafin ta fara roƙon shi akan mijinta da ya bata da hankalinsa ya ɓata gare su ya mance da su. Har asuba bata rintsa ba sai da ta shirya su ta sa dogon hijabi ta kai su makaranta. Da dan kuɗin da Aisha ta ba su ta ƙara mai ta biya ta kasuwa ta saya musu kayan miya da nama. Murmushi take yi, hawaye na gangaro mata. Ta san za su yi farin ciki sosai idan suka ci shinkafa da miya har da nama. Bayan ta isa gida ta karasa ta kikinsa abubuwan da suka bata. Bayan ta gama ta gyara kayan miya, ta yi blending ɗinsu. Tana cikin wanke naman ta ji kwankwasa a ƙofa. Kokonto ta shiga yi, waye? Haka ta isa gate ɗin, tana budewa ta zaro ido ganin yaran nata da ta ajiye a makaranta. Da sauri ta matsa suka shigo. Za ta kulle gidan, Arwa ta ce, "Mami, me Napep ne fa ya kawo mu, ba mu biya shi ba." Da sauri ta koma ta ɗauko kuɗin ta karɓa ta bata, ya bata canji ta dawo gidan. Da mamaki ya karɓi kuɗin yana kallo kafin ya basu canji yana karewa gidan kallo.
Yana mamakin labarin da ya ji yaran suna faɗa a daidaitan shi. Kuma Allah ya kyauta, ya faɗa yana jan NAPEP ɗin shi ya gaba. Dawowa ce tana kallon Arwa ta ce, "Arwa, lafiya kuka dawo? Me ya faru?" Shiru suka yi dukkaninsu. Yasmin kan hawaye take yi sai da ta daka mata tsawa. "Ba magana nake miki ba?" Cikin sanyin murya ta ce, "Mami, an kore mu saboda kuɗin makaranta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Addu'ar da take jerowa kenan, tabbas mutane ba a iya musu. Ashe akwai ranar da zai zo da za a kori yaranta saboda kuɗin makaranta daga wannan makarantar? Na shekara mahaifinsu ke biya, don wannan an ƙara wata bai biya ba shine ba za a yi musu uzuri ba. Yau dole ta kirawo Sam. Ina ta ga kuɗin biya musu ko da na tam guda ne. Ta dubi Arwa, kama ƙanninki ku shiga ki canja musu kaya zuwa na gida. Yasmin, kukan nan ya isa ka, za ku koma makaranta gobe insha Allah. Babanku zai biya kuɗin. Kai da gida ba don tayar da ba suka shige. Wayarta da ke hannunta ta shiga lalibi akan nan shi. Ta tsaya cikin tashin hankali da taraddadin yanda zai amse ta. Haka ta danna kiran, sai da ta kusa tsinkewa kafin ta ji an daga. Ajiyar zuciya ta sauke. Jin muryar shi kuka na shirin ƙwace mata, sai dai ta fusge jin ya ce, "Ya aka yi?" Cikin magana daidaita magana ta ce, "Dama yaran ne aka koro su kuɗin makaranta, shine na ce bari in faɗa maka ko za ka turo sai in biya." Jin muryar Zubi ce tana cewa, "Ka ce baka da wannan uban kuɗaɗen da za a biya wannan makarantar mai shegen tsada. Ta cire su mana ta mayar da su ta gwamnati inda ake biyan ₦100 kuɗin PTA." Sak yanda Zubi ta faɗa haka ya maimaita mata kafin ya ƙara sashetu ta katse waya. A zuciye ba ta fatan randa za ta gaggasawa sai maganganu da auren shi a kanta. Tana iya ƙoƙarinta wurin danne ɓacin ranta, sai dai baya gani. Ɗakinta ta wuce ta fara bincika duk wasu gwalagwalanta, ta haɗa guri guda ta sanya hijab. Ta fito tana kallon Arwa ta ce, "Kula da kannanki, ina zuwa." Fita ta da kanta ta buɗe gate ta fitar da mota ɗinta ta dawo ta rufe kafin ta fice zuwa kasuwa. Haka ta samu ta sayar da gwalagwalanta saboda a lokacin suna tsada. Kayan abinci ta ƙara musu sosai kafin ta wuce darar banki ta je ta biya kuɗin makarantar su na tam ɗin da suke ciki. Tana fatan Allah Ubangiji ya mata hanya ta biya sauran kafin wani tam ɗin ya zo. Kara kuma koro su. Bayan ta biya ta fito gida tana jin daɗi har cikin ranta. Tana fakin ta ji wayar tana ringin, da sauri ta duba, a zatanta Sam ne, sai ta ga mama. Ɗagawa ce da murnar ta, tabbas ajiye kadara daɗi ne da shi. Sallama ta maman ta amsa mata. "Sannu madan, kila gidan zan biyo ki awo ko?" Waro ido ta ce, "La wallahi shaf na mance da wani awo. Goban Allah ya kai mu in yaran sun wuce makaranta zan zo." Mama ta ce, "To shikenan, ki gaida su." Ta ce za su ji. Da murna suka tare ta ganin ta shigo tana dariya, rungume su tai gabaki ɗaya ta ce, "Gobe sai makaranta, na biya, ga tela ɗin kuna." Murna suka fara yi. Yasmin ta ce, "Mami, papa ne ya turo?" Fara'ar ta ce ta ɗan disashe, sai kuma ta saki murmushi tana gyaɗa kai ta ce, "Kin canka, shine ya biya." Neha ta ce, "To yanzu dai yunwa muke ci, me za mu ci ne?" Cike da murmushi ta ce, "Kun san yau me na dafa muku? Ku canka." Samir ne ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Supageti." Neha ce ta ce, "Shinkafa da wake." Yasmin ta ce, "Kamar ko da yaushe shinkafa da wake." Arwa ce ta ce, "Jalof ɗin shinkafa." Girgiza kai ta yi, suka haɗa baki wurin cewa, "To menene? Mun baki zaɓi." Cikin tunani ta ce, "Shinkafa da miya." Waro idanu suka yi. Neha ta ce, "Da nama." Ta gyaɗa kai, sai ga su suna murna har sai da hawaye gangaro mata. Da ubanku da arzikin shi, amma a ce rabon da su ci abinci mai ma'ana mai suna abinci yadda suka saba ci har sun manta. A ɓoye ta goge hawayen nata tana cire hijabinta ta nufi kicin. Yasmin da Arwa suka bi ta yayin da Samir da Niya suka ci gaba da kallon su. Da ta same su suna yi, ɓare magi da sauran abubuwan kamshi ta yi ta ƙara haɗin ɗumama miyar. Su kuma suka tattaya ta, sannan aka tattaro kayan da ta siyo suka sa a cikin suto. Wanka da suka yi suka sa kayan shan iska kafin Arwa ta zubo musu abincin dukkaninsu a tire guda da spoon. A falo suka baje suka ci a nitse. Yasmin ta tattara Sun ɗan huta kafin aka kira sallah suka gabatar. Ta kwanta abinta ta bar su suna kallo. Bata tashi ba sai la'asar, ta kuma watsa ruwa saboda wutar da aka ɗauke, gashi ana zuba zafi. Bayan ta yi sallah ta fito, ba nan alamun sun nuna sun wuce Islamiyya. Domin ƙarfe 2 ta yi. Dama ta sabarwa Arwa da yi musu shirin Islamiyya da sa sa gaba su tafi, tunda ba wani nisa ne da makarantar ba. Amma fa da uban su nan a mota ake kai su duk da babu nisa. Wallahi gaskiya dai ba zan gaji da faɗa maka ba Sef. Wai kana cikin hankalinka kuwa? Shetin kake cewa baka da lokacin ta? Cikin masifa ya sarke wannan masifar zauna a ofis ɗin Sef. Kuma a ɗare Sef ya ce, wai ina ruwanka da rayuwata ne? Matarka ce ko matata? Me yana ka a ciki? Ba da lokacin zuwa Kaduna, sannan ba da lokacin su, sai me? Me kai saka yi mai? Shi ma ya mayar cikin masifa ya ce, ko dan su ya kumbo ba za ka iya zuwa Kaduna ba? Wa anya kuwa Sef? Suna ya yaushe rabon da ka kira ka ji lafiyar su? Anya kuwa kana son gama da duniya lafiya? Ina za ka kai yaƙin ya kumbo da na yaran nan in ka ci gaba da musu haka? Sannan Aisha ka zai shi sabiye cikin daga murya, ba ruwanka. Rayuwa ta ce ba taka ba, ka ƙyale ni. Me yana ka a ciki? Na tsani na ji ana kira min zancen Kaduna, ka ƙyale ni, rayuwa ta ce. Yasar ne ya miƙe yana cewa, ni kake cewa fita daga rayuwarka ko? Waro idanuwa ya ce, eh, ka ƙyale min rayuwata, ka fita daga ita. Fita ya zuciyarsa yana tabbas insha Allah ya bar Saf kenan har abada, yayi yanda ya so da rayuwar shi. Komawa ya zube kan kujera bayan fitar Yasar, hawaye ya ji yana cika mishi idanuwa. Shi karan kanshi ya san ba daidai yake ba, wani irin maraici yake ji na abin da ya fi komai sabo da shi. Ƙasan zuciyar shi a cunkushe yake, sai dai a duk sanda aka ambaci Aisha sai ya ji gaban shi na dukan tara-tara. Ba zai iya daga waya ya kira wuta ko ya amsa kiran yaran ba, saboda ji yake baya buƙatar su cikin rayuwar shi. Baya son su har gwara ma siya kumbo. Gani yake Zubaida ce gatan shi a nan duniya, duk abin da yake so zai iya yi mata komai girman shi kuwa. Gashi yanzu Yasar da ya rage mishi a nan duniya ya yi sanadiyar rabuwar su. A yanda ya san shi da zuciya ba zai ƙara kula shi ba, kamar ya kurma ihu yake ji, duniyar gabaki ɗaya tana cikin yi mishi kunci. Ƙarar wayar shi ne dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Shafa gashin kanshi yayi duhu. Shi kanshi yayi duhu ya rame. Waye ya janyo da sauri ya miƙe ya gyara zaman shi ganin honi akan sikirin ɗin. Ɗagawa ya nutsu ya ce, hello, kana tace kana ina ne? Ina office. Me ke faruwa na ji muryar kaka? A daƙile ya ce mata ba komai. Okay, idan kana dawowa ka biya ka siyo mini wannan kifin da ka siyo mini ran nan. Yace okay, ta kashe wayarta. Can ƙasa zuciyar shi Aisha ce ta faɗo mishi. Wani iri yake ji da ya samu Zubaidan nan. Jiyan da take mishi magana ba ladabi, ba tausasa murya, ba kulawa. Kawai abin da yake ranta shi take yi mishi, kuma baya iya mata komai. Ya kasa tantance menene hakan. Yanzu har aikin shi rawa yake saboda rashin nutsuwa da yawan tunani. To menene baya yi a rayuwar shi da yake yi? Idanuwan shi a sama yana tunani, can ƙasar zuciyar shi ya ce addu'a. Yes, yanzu ya manta yaushe rabon da ya zauna yayi a zakar na safe, bare na yamma. A da kullun sai ta tuna mishi har addu'a fita. Kawai da tunanin ta yana lura da yanzu ko sallah ne ma yana sallama miƙewa yake yi. Ya manta yaushe rabon da ya zauna yayi addu'a. Zai gyara insha Allah. Mene? Haba, ya za a yi ka ce aiki na yana rawa? Me na tara? Buri na gaskiya bai gama cika ba, ban yi wulakancin da nake so ba tukunna. Ya fashe da wata irin dariya ya ce, in har ina raye ba zan taɓa bari aikin ki ya karye ba. Me na yi kenan? Kar ki damu, ita shegiyar matar tashi ce, ita ma ta miƙe tsaye. A zafafa ta ce, haba, shi yasa mana har yanzu bai bar tunaninta ba. Haffa mafarki yake da ita yana kiran sunanta. Baba ya ce zan yi mai kankan, zan yi aiki kanta, ita ma zan ƙara ɗaure shi. Shi ma ranta ba daɗi. Ta ce ni dai har yanzu ban damu yanda nake so, ban samu yanda nake so ba, da ƙarfi yake mun magana mai tsayi. Ku ji mun matar nan da buri, duk yanda ta samu bai ishe ta ba. Baba ne ya ce kar ki samu damuwa, zan yi mai yiwuwa. Ta ce ita uwar tashi fa. Ya ce kar ki damu da ita, har yanzu bata yi hankali ba, wawuya ce. Dariya suka yi a tare. Ta ce shikenan baba, za ka ji alert. Please aiki na fa yayyu. Ina ga muna nan Muna nan ɗin nan ma bana turawa Shatti bakin cikin. Kaduna zan koma in so samu ne ko na satuttuka ne, kuma in sauka a gidanta in karta mata rashin mutunci. A tare suka yi dariya, ya ce yanzu na san na haifi magajiya, karki damu. Ina jin ƙara zaki ga aiki da cikawa. Sallama suka yi, ta gyara kwanciyarta, ta kunna data tare da fara chatting. Tana wani taunacin gama hankalinta kwance. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.